Danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Wasu tunda tura mulkin mallaka suka yi mulki, tunda mission ne suka sa suka bar su har yau suna nan, ɗan majalisar ba su ce a cire ba. Kuma abin bakin ciki, wannan sandan majalisar inda ake aje ta, Kirista in ya zo ya igai da ita ya rankwafa mata, sai ka ga musulmi shi ma ya rankwafa mata. Shi addinin shi ne cross, bauta ma cross suke. Kai kuma Muhammadu da Garba, ina ruwanka da wani sanda za ka je kai haka da kanka wurin?
A ƙarshe dai shehin malami Sheikh Dr. Abdallah Getso ya yi wata zazzafar huɗuba inda ya kira ga 'yan majalisu da kuma sanatoci akan abin da ya shafi gyaran kundin tsarin mulki na Najeriya wanda suke kiransa a turance da constitution, inda a yanzu haka dai batu akan gyaran constitution ɗin Najeriya. Sheikh Getso ya yi kira ga 'yan majalisun da sanatocin akan yin abin da ya kamata a lokacin da ya kamata, duba ga irin tsarin constitution ɗin da ake kai a yanzu ya saba da tsarika na addini da kuma al'adu na ƙasar. Wannan tsari ne Yahudawa suka shigo da shi, tsari ne wanda kafirai ke amfana da shi, tsari ne wanda babu musulunci a cikinsa, tsari ne wanda aka ce wai constitution ɗin ya zarce Ƙur'ani, domin dole da shi ake amfani a faɗin Najeriya, duk da dai cewar musulmai sun fi yawa a faɗin Najeriya. Wannan ƙarya ce, Ƙur'ani shine sama da komai. Ya kamata a yi duba na tsanaki akan abin da ya dace, kamar yadda shehin malamin Sheikh Dr. Abdullahi Getso, guda daga cikin jigajigan malamai ulama'u, suka yi magana akan wannan shirye-shirye na gyaran constitution ɗin da ake shirin yi a faɗin Najeriya. To don haka masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar takaitacciyar huɗubar da muka tsakuro muku akan wannan batu wanda Dr. Abdullahi Getson yayi. Ilahu Jalla mai duka, ka dafa mana, ka kare mu da karewarka, ka tsare mu da tsarewarka, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata, ka ɗora mu akan turba madaidaiciya a kodayaushe, ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a cikin wannan tsari na constitution ɗin Najeriya da yake wahalar da mu tare da dukkan wani talakan Najeriya. Sai su isu 'yan demokuraɗiyya suke amfanuwa da wannan tsari na constitution. Ilahu Jalla mai duka, ka kawo mana sauƙi. Masu sauraro, ga dai shehin malamin, sai a yi sauraro lafiya.
‘Ya'yan uwana musulmi, mu sani mun a cikin wannan kwanaki ake cewa za a bi wasu ɓangarori na ƙasar nan a tattauna kan wai sake duba constitution na Najeriya da sake gyara shi da sa abin da ya dace da abin da ake ga a iya cirewa. Wannan lallai mu sani dama ce ta wanda suke da ikon faɗa a ciki, wanda za a saurara, wanda suke da dama, domin na san ba buɗe ƙofa ba za a yi kowa da kowa ya je ya faɗi abin da yake so. To lallai wanda duk suke abin ya shafe su, 'yan majalisunmu kenan, sanatoci da wanda duk suke da ruwa da tsaki, in dai da gaske ne ana so a ji me ake so, to lallai musulmin Najeriya suna da yawa, su ne ma majority. Kamata ya su haɗa kai su ce mu shari'a musulunci muke so a sa mana a cikin constitution na Najeriya, mu shine ra'ayinmu, domin shari'a ita ce za ta kawo mana zaman lafiya. Duk an gwada waɗancan a tsare-tsare, babu riba, babu ci gaba, sai kullum ci baya muke yi. Da sai su haɗu gaba ɗaya su ce mu ga ra'ayinmu a saka cikin constitution, sannan a fitar da wasu abubuwa da suka shafi addinin Kiristanci a ƙasar tamu, kamar sandan majalisa cross ce, kamar ainihin alamar shari'a da ake sa nan macen ta tsaya ta buɗe hannu a cross ne, da hannun lauya hular da yake sawa da rigar alama ce duk ta coci. Duk waɗannan a kai motion, tunda an ce ƙasar ba ruwanta da addini ne, ba za a sa shari'a ba, ba za a yi wannan ma duk a cire su, tunda suna da alaƙa da addinin wasu, tunda tura mulkin mallaka suka yi mulki, tunda mission ne suka sa suka bar su har yau suna nan, ɗan majalisar ba su ce a cire ba. Kuma abin bakin ciki, wannan sandan majalisar inda ake aje ta, Kirista in ya zo ya igai da ita ya rankwafa mata.
Sai ka ga musulmi shi ma ya rankwafa mata. Shi addinin shi ne cross, bauta ma cross suke. Kai kuma Muhammadu da Garba, ina ruwanka da wani sanda za ka je kai haka da kanka wurinta? Duk kamata yanzu a wannan gyaran constitution ɗin a shigar a ce ya kamata dai a canza su, tunda dama ai ma'anar gyaran constitution shine a shigar da wasu ababa da ake gada babu su sun dace, sannan a cire ababen da ake gaba su dace ba na hukunce-hukunce. Wannan shine gyaran constitution. Yanzu a ce ga doka, wani hukunci ana yin tara 1,000 a da, amma yanzu 1,000 ba komai ba ce. Kaga akwai buƙata a gyara wannan dokar, a mai da tarar wacce mai taron an mai zai ji tarar. Hakanan duk hukunce-hukunce babu laifi a tsari na tafi da ƙasa wannan abi a gyare-gyare, amma a yi gyaran da zai dace da 'yan ƙasa da jin daɗinsu da addininsu. Domin me? In ba yi haka ba an yi kuskure. Domin shi constitution cewa suke yana sama da komai, wanda mu a musulunci ƙur'ani ne sama da kowace irin doka. To kaga haka ya kamata constitution a Najeriya a ce yana sama da komai, amma sai a yi togaciya a ce banda ƙur'anin mu, tunda mu musulmi ne, constitution ɗin dan mu aka yi shi, sai a ce ƙur'ani na sama da shi. Duk inda wata doka ta zo ta ci karo da ƙur'ani, sai a aje ta abi ƙur'ani. Wannan shine an yi daidai da abin da zai daidai da 'yan ƙasa da ci gabansu. Ya 'yan uwa, ai shi constitution sanya dokoki ne wato wanda za su tafiyar da ƙasa, wanda zai zama marji'i a gare ta, alaƙarta da addininta da siyasarta da tattalin arzikinta da zamantakewarta. Haka ake constitution ya ƙunshi duk waɗannan ababa. Amma a ce ba ruwan constitution da addini, wannan kuskure ne. Mu Allah ya halicce mu dan addini, dan mu bauta ma Allah. Ba wani abu da za a yi a cire mana addini a ciki. Ku sani lallai shi fa gyaran constitution ko ma'anar constitution shine wani tandandazo ne na dokoki da ka'idoji wanda suke kula da haƙoƙi da wajibabbu na al'umma ɗaiɗaikunsu da ita wato ƙasar da daular gaba ɗaya da ma alaƙarta da sauran ƙasashe. Saboda haka muke kira wannan gyaran constitution da za a yi, lallai musulminmu su fito su nuna abin da ya kamata a gyara, tunda an daɗe da ba da mulki. Constitution ɗin da aka yi yana buƙatar lallai a sake muraja'a shi, a duba abin da ya dace da ƙasa da abin da zai kawo ci gaban ƙasa da addininta da wato ci gabanta. Wannan shine ya kamata, domin constitution abu ne da ake ajiyewa tsakanin masu mulki da wanda ake mulka, ya za a gudanar da rayuwa gabaki ɗaya. Saboda haka a gaɓar da muke magana mantawa da Allah, to lallai yana cikin wato ainihin mantawa da kowane irin abu na addini wanda Allah ya ce a yi, a yi musunsa, a bijire masa, to yana cikin abin da ake mantawa da Ubangiji. Mantawa da Ubangiji a ɓangaren shari'a, ɓangaren constitution, a ƙin yadda Allah ke so, to an manta da Allah. Mantawa da Allah kuma zai jawo mana bala'i iri-iri wanda yau muke gani, wanda maganinsa mu dawo mu tuna da Allah. Tunawa da Allah shine kulawa da dokokinsa da bin abin da yake so.
To, Ilahu Jalla mai duka ya tsare kuma ya ƙara kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a cikin wannan ƙa'idoji na constitution, ya kuma ɗora addinin musulunci a gaba a faɗin Najeriya, kamar yadda a yanzu haka dai muke ta fafutuka, muke ta fama mu rayu, domin tabbas Kiristanci shine a kan gaba a cikin ƙa'ida ta constitution, babu batun addinin musulunci. Masu sauraro, shehin malamin Shek Dr. Abdullahi Getso, guda daga cikin manya-manyan malamai ulama'u, su suka yi huɗu ba akan abin da ya shafi gyaran constitution da ake shirin yi a faɗin Najeriya, wanda za a yi wani soke-soke da kuma ƙare-ƙare, wanda ƙa'idar gyaran constitution shine a cire abin da bai dace ba, a sa abin da ya dace, a kuma kawo abin da ake ganin da babu shi a yanzu haka ɗora shi, domin tafikar da ƙasar akan tsari na daidai, domin samun 'yanci da walwala da kuma doka da oda ga dukkan ɗan ƙasa. To a don haka muka tsakuro muku wannan huɗuba Ta shehin malami Sheikh Dr. Abdullahi Getso, wanda ya kira ga shugabanni, 'yan majalisu da sanatoci akan a tsaya tsayin daka a yi duba na tsanaki akan abin da ya shafi gyaran constitution ɗin da ake shirin yi a faɗin Najeriya, domin wannan al'amari ne babba, al'amari ne da ya kamata a duba shi, domin tabbas babu wani abu da ya wuce musulunci, babu wani abu da ya wuce zaman lafiya da kwanciyar hankalin ɗan ƙasa. To don haka ya kamata a yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, kamar yadda shehin malamin ya jan hankali tare da jan kunne da kuma zazzafar huɗuba akan wannan batu. To muna godiya, Ilahu Jalla mai duka ya sa za mu gane, za mu fahimta, kuma za a samu sauƙi da rangwame, domin tabbas idan aka shigar da abin da ya shafi shari'ar musulunci cikin constitution ɗin ƙasa, to kwanciyar hankali da zaman lafiya ya wanzu kenan a ƙasa. Amma akasin haka sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraro, za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.